Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai tsananin kwaɗayin alkhairi ne ga al'umma, mai tsananin gujewa al'umma sharri ne. Babu wani abu da zai amfanar da al'umma face Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mutane. Babu wani abu da zai cutar da al'umma face Manzo sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da mutane, ya hane su ko dai daga aikata wannan abun, ko kuma ya roƙa musu Allah subhanahu wata'ala da ya nisanta su daga wannan abun. Manzo sallallahu alaihi wasallama shine mafi jin ƙan mutane ga mutane. Annabi yana son ka, yana tausayin ka sama da yadda kake son kanka, kake tausayin kanka. Yana daga cikin jinsin tausayin mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, Annabi ya tsoratar da mu daga ruɗin duniya. Saboda duniya ita ce sanadin faɗawar mu, ko in ce son duniya shine sanadin faɗawar mu wahalar duniya da kuma wahalar lahira. Zaman lafiya da kwanciyar hankali da jin daɗi dukansu sukan gushe daga al'umma idan al'umma ta sa son duniya a gaba. Ba a kifar da wata al'umma ba, ba a halakar da wata al'umma ba, ba a jarrabi wata al'umma da zafin talauci da tsadar rayuwa ba, ba a jarrabi wata al'umma da tsadar kayayyakin masarufi ba, ba a jarrabi wata al'umma da yaƙe-yaƙe da dukkan wani tashin hankali ba, sai bayan wannan al'ummar ta shagaltu da jin daɗin duniya, ta manta da yin tanadi domin gobe alƙiyama. Shagaltuwa da tara dukiya, shagaltuwa da yin gine-gine, shagaltuwa da auren mata masu kyau, me na yi jiya na samu yau, me na yau zan in samu gobe, kullum lissafi na kuɗi, lissafi na wace irin mace zan aura, wane irin gida zan gina. Wannan burin na duniya idan ya cika zuciya, to wannan zai kawar da zuciya daga tsoron Allah, ya shagaltar da zuciya daga tuna Allah da tuna lahira, ya kuma ƙara aurarwa da zuciya jarabar son wannan duniya ɗin, ta yadda mutum yana iya yin kowane irin abu don ya samu kuɗi, ko da ko hakan na nufin ya siyar da ransa ne. Kuma abin da ke faruwa a yau shi ke gaskata abin da muke faɗi. Yayin da al'ummar Najeriya suka shagaltu da jarabar son kuɗi, ya zama da cewa duniya suka sa a gaba, suka ruɗu da yin gine-gine, dole kowa sai ya yi bene ko kowa sai ya yi gida mai kyau wanda za a gani a ce gidan wane ne, suka ɓaci da son auren mata kyawawa, suka ɓaci da son tara duniya, sai aka cire tausayi daga zukatan wannan al'ummar. Sai suka wayi gari suna iya aikata komai na rashin imani da rashin tausayi don kawai su sami wannan abun duniyar. Shi yasa duk irin laifuffukan da muke kawowa an yi masu ban mamaki, masu ɗaura kai, dukansu ta dalilin jarabar son duniya ne zuciyar mutane take ƙeƙashewa har su waye gari suna aikata irin waɗancan laifuka. Daga cikin mutane akwai wanda jarabar son duniya ya kai su ga fita daga musulunci gaba ɗaya, kamar yadda a tarihi akwai wani limami wanda yake hafizin Alƙur'ani ne, yana ma ba da sallah a halin tafiya a cikin rundunar al'ummar musulmai. To a wata tafiyar ɗaukaka kalmar Allah da al'ummar musulmai suka yi ne domin yaƙi da maƙiya Allah, sai shi wannan mutum ya ga wata Kirista kyakkyawa da bai taɓa ganin irin ta ba, sai aka motsa masa haukansa, ya wayi gari cewa yana masifar santa, ya ji cewa fa zai iya rasa komai domin ta, zai iya yin komai don ya same ta. Kaga son duniya ɗin kenan. Ƙarshe dai ya je ya mata magana, ta ce ba zan aure ka ba sai ka yarda ka zama Kirista. Sai ya ridda ya bar musulunci ɗin ya koma Kirista don kawai ya samu damar auren wannan mace. Ƙarshe Ubangiji ya masa uquba da yin mummunan ƙarshe. Allah Ubangiji ya kyauta. To haka lamarin wannan duniyar yake, duk sanda mutane suka juya wajen neman ta suka manta da lahira, ya zama da cewa duniyar kawai suke so, to fa za su iya aikata dukkan wani rashin mutunci. To wannan shine tushen musibar ƙasar mu Najeriya a yanzu. Duk irin waɗannan laifuffuka da ake ta cewa laifi kaza, laifi kaza, laifi kaza, ga daga inda matsalar take nan, shine masifar son duniya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yana cewa yanbaghi lil insani an yasta'mila al-mala kama yasta'milu al-himara lirrukubi wa kama yasta'milu bayt al-khala'i lil haja. Ya kamata ga mutum ya mayar da wannan dukiyar ya riƙa amfani da ita irin yadda yake amfani da jaki don ya hau. Ma'anar maganar Sheikhul Islam a nan shine yanda ka san cewa jaki baka buƙatar shi sai dan in za ka wani guri ka hau jaki, kuma baka wani jin ƙimar wannan jaki ɗin sai dan wannan buƙatar ta wannan lokacin. Kana gamawa ka sauka daga jaki.
To haka ya kamata ka ɗauki wannan dukiya ɗin, kada ya zama da cewa da'iman kana cikin neman ta. Kamar yadda ba zai yiwu ba dan kana da jaki a ce kullum akan jakin kake. Dole sai in buƙatar tafiya ta tashi za ga ka hau. To su ma kuɗi za ka neme su ne gwargwadon buƙata, shine abin da Sheikhul Islam yake nufi, ba wai rayuwarka ya zama da cewa kawai ta shagaltu wajen tara dukiya ba, wacce kai ka san ba za ta taru ɗin ba, ko da ta taru za ta watse wata rana. Haka lamarin kuɗi yake. Mutane nawa ne suka ƙarar da rayuwarsu wajen tara dukiya da yin manyan gine-gine, ƙarshe burinsu bai cika ba, suka mutu. Wani mutum ya gina sabon gida, ya kai linta, an yi rufi, an yi fenti, ana shirin tarewa a gidan, Allah Subhanahu wata'ala ya ɗauki ran abinsa. Mutum nawa ne? Ba za su ƙirgu ba. Akwai wani bawan Allah da aka nuna min gidansa da idona, na ga gidan. Gida ne mai tsada, gida ne na gani na faɗa, gida ne da aka kashe masa kuɗaɗe masu yawa. To mai gidan ya kammala ginin kenan tsaf, fenti kawai ya rage a yi, shi ma Allah ya masa rasuwa. To ire-iren waɗannan suna nan da yawa, ba za su ƙirgu ba. To kaga duniyar nan ba wata aba ce da ya kamata ka shagaltu da ita ba, ya zama da da'iman ita kake nema. Ya zama gwargwadon abin da zaka nema na duniya shine gwargwadon buƙatarka. Kada ya zama da cewa da'iman a cikin neman duniya kake. In kai haka zaka zama asararre, in kai haka zaka dawo bawan kuɗi, zaka dawo mai laifin da zai iya aikata dukkan wani laifi da dukkan wani alfasha da wata alfasha da dukkan wani fasikanci da dukkan wani zunubi na rashin tausayi don ya sami kuɗi. Allah Ubangiji ya kyauta. Kuma in kai duba zuwa ga 'yan siyasa, ka ga mutum Allah ya bashi dukiyar, amma kullum ƙara zaluntar mutane ke don ya tara. Wannan ya isa ya sa kasancewa eh tabbas shagala da son duniya yana halakar da ɗan adam ta inda baya zato. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ci gaba da cewa wa an ya farkon magana yake cewa yanbaghi lil insani an yasta'mila al mala kama yasta'milu al himara lil rukubi wa kama yasta'milu bait al khala'i lil haja. Haka kuma ya ɗauki wannan dukiyar ya amfani da ita kamar yadda yake ainihin wato ko amfani da ban ɗaki domin buƙata. Wannan bayani shi ma a fili yake, kowa ya riga ya san cewa mutum baya shiga ban ɗaki sai don buƙatar yin fitsari ko bayan gida. Wanda idan ya shiga duk a matsayi yake, a takure yake, so yake hai yake samu ya gama, ya yi tsarki ya fito daga wannan guri na ƙazanta. To haka ya kamata ka ɗauki kuɗi, ya zama da cewa duk inda ka tafi neman kuɗi ko duk inda ka kai da shagaltuwa da neman kuɗi, ya zama da cewa ba shine gayar ka ba, ba shine mafi yawan lokutan da zaka ba wa rayuwarka ba. Ya zama da cewa wannan kuɗin kana nema ne bisa gwargwadon buƙata. To abin takaici a yau mutane sun mayar da neman kuɗi shine manufar wannan rayuwar. Allah kuma bai halicci mutane don su tara duniya ba, don su nemi kuɗi ba. Inda Allah ya so hakan, to da sai ya darata duniya ɗin. Amma Allah subhanahu wataala yake a hadisi manzo Allah yake cewa law kanat hadhihi dunya tazinu inda Allah janaha ba'uda lama shariba al-kafiru shurbata ma, ko kuma kamar au kama qala sallallahu alaihi wasallam, da a ce duniya ta kai darajar fiffiken sauro, to da kafiri bai sha makwarwar ruwa ɗaya ba, makwarwar ruwa ɗaya da bai sha ba a wannan duniya. Haka a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta wannan duniyar da mushe. Ya ga mushe yana wari yana ɗoyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duniya ta fi zama wulaƙantacciya a wajen Allah sama da wannan mushen da kuke gani. To kaga duniya ba wata aba ce da ya kamata a ruɗu da ita ba. Kamata yayi ka neme ta gwargwadon buƙatar ka kawai. Ya zama da cewa abin da za ka rayu da shi wanda ya zama dole ka nema don ka rayu a wannan duniyar shine damuwarka. Ba wai ka tara duniyar da za a riƙa cewa kai ne ka fi kowa kuɗi ba, ko ka mutu ka bar dukiya wacce wala Allah ka tara dukiyar da za ta zame maka azaba bayan mutuwa. Allah na cewa innal ladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Waɗanda ke tattare zinare da azurfa suna taskace kuɗi, ba sa ciyar da su domin taimakon al'ummar musulmi don ciyar da addinin Allah gaba. Allah yake cewa ainihin wato ka musu bishara da azaba mai raɗaɗi, yawma yuhma alaiha, ranar da za a riƙa musu lalas, a riƙa birgima da su akan wutar. Don haka ba hikimar mu nemi kuɗi ne Allah ya sa ya halicce mu ba, ba hikimar mu zauna jin daɗin wannan duniyar mu tara ta ne Allah ya halicce mu ba. Inda a ce dan wannan Allah ya halicce mu, to da Allah bai sanya duniya ta zama wulaƙantacciya irin wannan, irin waccan darajar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta ba. Saboda haka duniya, dukiyar nan da muke gani musiba ce a duniya, ƙazanta ce galiban, sannan musiba ce ga ɗan adam a lahira. Mutane da yawa suna alfaharin sun samu kuɗi, Ba su san cewa wannan kuɗin shine tushen sanadiyar rabuwarsu da Allah ba. Allah ka tsare mu daga halaka zahiran wa batinan, ka samu a cikin ahalin imani. To saboda hatsarin dukiya da yadda take da saurin dalmiyar da ɗan adam ta janyo mai asarar duniya da na lahira ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbansa: "Mal faqru akhsha alaikum." Ba wai talauci nake jiye muku tsoro ba, ba talauci ne abin da na fi jiye muku tsoro ba. Yace: "Walakin akhsha an tubsada alaikum ad-dunya kama busitat ala alladhina min qablikum fatanafasuha kama tanafasuha fatuhliku kama halaku." Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa ainihin wato ko ba talauci nake je muku tsoro ba, sai dai ina je muku tsoron a shimfiɗa muku duniya. Wato ku samu duniya, ya zama da duniya an wadata ku da kuɗi da gidaje, ya zama rayuwa ta yalwata, an samu farin ciki, ga komai kuke so na duniya kuke samu. Kamar yadda aka yalwata wa 'yan bayan ku, ya zama da cewa kuma kun samu wannan jin daɗi da wannan rafahiya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan shine abin da nake je muku tsoro, fatuhliku kama halaku, ƙarshe ku halaka kamar yadda suka halaka. To kaga kenan Annabi ya ce fatanafasuha kama tanafasuha. Nan gurin cewa sa fatanafasuha kama tanafasuha, wani zai ga kamar an maimaita fi'ili madi ne guda biyu, tanafasu da kuma tanafasu. To ba haka ba ne, fi'ili na farko fi'ili madin ne, fatanafasuha. A fi'ili na farko fi'ili mudari'i ne, wato fatatanafasuha ne. To ya halatta a lugha alfi'ilul mudari' idan ya kasance irin wannan ana iya shafe ta'un guda biyu. Idan ta'un ɗinsa biyu ce, ana iya shafe wannan ta'un ɗin ta mudari'i, madadin a ce fatatanafasuha sai a ce fatanafasuha takfifan. Wato abin da manzon Allah yake nufi fatanafasuha kama tanafasuha, sai ku riƙa gwagwarmaya, ya zama kuna gasar neman duniya kamar da 'yan bayan ku suka wayi gari suna gasar neman dukiya, suna ta gogayya wajen tara duniya. Annabi ya ce sai ku halaka kamar yadda suka halaka. Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana sababin halakar 'yan bayan mu shine gwagwarmaya akan neman duniya. To yana jin tsoron kar mu ma a ba mu wannan damar mu dawo muna gwagwarmaya akan neman duniya, mu halaka irin wacce suka yi. To kuma bil asaf wannan abin ya riga ya faru a wannan al'ummar tamu, an hakan ta kasance daga ƙarshe an shimfiɗa duniya ɗin ga mutane, kuma ga abin da ke faruwa nan a yanzu. Duk wanda ya duba yadda aka sami ci gaban waɗannan abubuwan na zamani, aka sami wato farko dai kuɗi suka yawaita a wannan lokacin, sannan aka sami kayayyakin more rayuwa kullum na zamani suke fitowa, salo motoci kala-kala ga su nan ana ƙara sauƙaƙe su, gidaje kala-kala kullum ana na zamani na ƙara shigowa, na'urori na sarrafa duniya waɗanda za su sauƙaƙe hanyoyin rayuwa kullum ƙara yalwata suke. Kaga an shimfiɗa mana duniya ɗin. To kullum duniya tana ƙara samuwa, mutane suna ƙara jarabar santa. Kullum mutane suna ƙara jarabar san duniya, kuma suna ƙara nisa da Allah, suna ƙara kangara, suna ƙara zama masu ƙeƙasasshiyar zuciya, suna iya aikata komai da komai don su samu wannan duniya ɗin. To wannan shine sanadin faɗawar Najeriya cikin musiba da ma sauran ƙasashen duniya, musamman irin ƙasashen da aka jarrabi shugabanninta da ainihin wato zalunci, ya zama da cewa akwai ƙarancin ruhi na adalci a cikin wannan al'umma. To wannan shine asalin wannan musiba da kuke gani. Babu wani dalili da ya janyo wannan kashe-kashen da wannan zinace-zinacen da waɗannan miyagun laifuka da ake ta gabatar da masu yi, face abin da muka ambata muku a cikin wannan nasiha. Dubi yadda ilimin addini ya zamanto likitan rayuwar 'yan adam, ya zamanto likitan mu'amalar 'yan adam, kamar yadda ilimin addini shi ke zama likita na gangar jikin ɗan adam a wasu lokutan. Ilimin addini ya shiga kowane fage na rayuwa, ya yi hukunci a ciki, ya yi gyara, ya yi nasiha. Babu wani abu da zai zo a rayuwa ya shige wa mutane duhu ko wata matsala da za ta zo ta addabi mutane, face an koma littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an gano ba sai an gano bakin zaren da kuma yadda za a magance matsalar. To yanzu mun gano asalin matsalolin da suke damun mutane shine yadda aka yalwata wa mutane duniya, ko mutane suke gwagwarmaya wajen neman ta. To kuma menene maganin bayan gano cutar? Ku saurari insha Allahu ta'ala a shirinmu na gaba za mu faɗi maganin kuɓuta daga birgima a cikin duniya da gwagwarmaya wajen neman ta. A insha Allahu ta'ala a shiri na gaba za mu ɗora akan wannan. Ƙarshe muna faɗakar da 'yan uwa waɗanda suka shigo wannan tasha suke kallon wannan shiri su duba wajen subscribing, in sun ga ya koma jan rubutu to su danna mana wannan subscribe ɗin.
Su kuma danna mana ƙararrawar sanarwa, su danna mana like. In kuma ka ga gurin yana nan a yanda yake, ma'ana fari, alamar ka riga ka yi subscribing, shikenan, ba sai ka danna ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya yafe mana zunubanmu, ya sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.